Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su haɗa kai domin ci gaban ƙasa. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kai wa jami'an hari yayin da 'yan bindiga suka tafi da bindigogin 'yan sandan. 'Yan bindiga sun sace matafiya 15 yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida bayan sun ci kasuwa. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki aniyar kawo ƙarshen sana'ar karuwanci a faɗin jihar. A yau musulmi suka fara azumtar watan Ramadan a ƙasashen da suka tabbatar da ganin jinjirin watan. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 1 ga watan Ramadan shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ja hankalin 'yan Najeriya da su haɗa kansu waje guda. Muhammadu Buhari ya yi wannan jan hankali ne a yayin da aka fara azumtar watan Ramadan a ƙasar. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban wato gwamnatin tarayya Malam Garba Shehu ya fitar. Sanarwar ta ja hankalin mawadata da su tuna da marasa galihu musamman a wannan wata mai albarka. Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su kawar da kai ga mutanen da suke ƙoƙarin raba kan ƙasar. Sannan ya yi addu'ar samun dacewa da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Amin. A yau 1 ga watan Ramadan mafi yawan musulmi a faɗin duniya suka fara azumtar watan Ramadan. A Najeriya ma a yau aka fara azumi a na farko na wannan watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijira. Tun a jiya sarkin musulmi a Najeriya ya bayyana sanarwar ganin watan wanda aka samu rahoton ganinsa a jihohi da dama. Fadar sarkin musulmin ta ayyana yau a matsayin 1 ga watan Ramadan wanda tuni aka yi buɗe baki a Najeriya. A ƙasar Nijar ma haka abin yake kamar yadda su ma suka kai azumi na farko a yau Talata. Kafin samun sanarwar a Najeriya, ƙasar Saudiya ta sanar da ganin jinjirin watan Ramadan yayin da jiya aka cika kwanaki 30 cif da cikar watan Sha'aban. Watan Ramadan wata ne da musulmi a faɗin duniya ke azumtar kwanakin cikinsa daga farkonsa har ƙarshe. Azumi na daga cikin hukurkunan musulunci guda biyar, kuma akan yi azumi ne domin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah ya umarci bayinsa da su yi tun a farko. Kamar yadda malamai ke bayani cewar azumi na nufin kamewa daga ci ko sha ko saduwa tun daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana. Lokacin azumi wata ne da ake ruɓanya ladan ayyuka musamman idan aka yi domin Allah. Rundunar 'yan sanda a jihar Cross River ta tabbatar da harin wasu 'yan bindiga akan jami'anta har suka tafi da bindigogin jami'an. Mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Cross River Igiri Ewa shi ne ya tabbatar da hakan a jiya Litinin. Yayin da yake zantawa da manema labarai a Kalaba, babban birnin jihar. Ya ce 'yan bindiga sun kai harin wani ofishin 'yan sanda tare da tafiya da bindigogin jami'an. Daga cikin bindigun da aka tafi da su akwai bindigu ƙirar AK-47 da sauran makamai na jami'an. Sai dai jami'an sun yi zargin 'yan ƙungiyar asiri da kai harin. A sakamakon haka, rundunar ta ƙaddamar da dakaru na musamman da za su yi bincike domin gano waɗanda suka kai harin. A jiya Litinin aka kafa kwamitin tsaro a yankin kudu maso gabashin Najeriya tare da jaddada haramta kiwo a yankunansu.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukan sadarwarmu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kashe mutane biyu tare da ƙone gidaje da ababen hawa a wani sabon hari da suka kai a jihar Kaduna. A cikin sanarwar da kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ya fitar, ya ce an kai harin ne ƙauyen Wawan Rafi na biyu da ke Zangon Kataf a jihar. An ƙone gidaje guda bakwai sai mota da babur da 'yan bindigar suka ƙona a yayin da suka kai harin. Sai dai mutanen yankin da aka kai wa harin sun bayyana cewar mutane huɗu ne suka mutu a sakamakon harin. Kwamishinan tsaro a jihar ya bayar da tabbacin cewar an aike da isassun jami'an tsaro zuwa yankin da dazukan da ke ciki domin tabbatar da tsaro. A sanarwar ya ce gwamnan jihar Malam Nasir El Rufai ya miƙa saƙon jaje ga mutanen da abin ya shafa. Jihar Kaduna na sahun gaba cikin jerin jihohin da 'yan bindiga suka addaba. Wasu 'yan bindiga a jihar Katsina sun sace matafiya guda 15 a yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida daga Jibiya. Matafiyan akan hanyar su ta komawa gida, wato an sace matafiyan ne akan hanyar su ta komawa gida bayan sun je kasuwar Jibiya. Sai 'yan bindigan suka buɗe wa motar tasu wuta tare da tafiya da mutane 15. Al'amarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 3 na rana. Maharan sun kai su 20 ɗauke da muggan makamai kamar yadda wani wanda abin ya faru a gabansa ya bayyana. Yayin da ɓangaren 'yan sanda na jihar suka yi ƙarin haske kuwa sun tabbatar da faruwar lamarin. Sai dai sun ce mutane 9 kacal aka tafi da su. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Gambo Isa ya ce jami'an nasu sun yi ƙoƙarin kuɓutar da wasu daga cikin mutanen da 'yan bindigan suka yi ƙoƙarin tafiya da su. A cewarsa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na ranar Lahadi a ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki aniyar aurar da mata masu zaman kansu a jihar a wani salo na kawo ƙarshen ɗabi'ar karuwanci a jihar. Sannan gwamnatin za ta mayar da mata masu zaman kansu waɗanda ba 'yan jihar ba zuwa jihohinsu.
Kwamishinan da ke kula da hukumar Hisba a jihar, Barista Aminu Balarabe ne ya bayyana hakan a yayin gudanar da taron wayar da kai a sakamakon watan azumin Ramadan na bana. A cikin tsarin da za a yi, za su tabbatar an sauya rayuwar matan ta yadda za su yi rayuwa mai inganci. A binciken da suka gudanar sun gano cewar mafi yawa daga cikin matan na faɗawa ɗabi'ar ne a sakamakon tsangwama ko talauci ko kuma makirci na kishiyoyi. Kuma za a tabbatar an sama wa matan sana'o'in da za su dogara da kansu domin kyautata rayuwarsu. Za su yi aikin ne da taimakon hukumar Hisba ta jihar, wadda ita za ta tsara yadda za a gudanar da auren. Sannan gwamnatin jihar za ta tabbatar ta haɗa kai da gwamnatocin ƙananan hukumomi don ganin an kawo ƙarshen ɗabi'ar baki ɗaya a jihar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin. Salam.